Akhwan ala ahadin nabi. Ku saurari wannan hadisin da kyau. Anas yake cewa akwai wasu ƴan uwa mutane biyu ƴan uwan juna ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗayan su yakan zo wajen manzon Allah ya zauna ya saurari karatun da annabi yake da hadisan da annabi yake koyarwa da ilmomin da annabi yake zuba ma ɗalibansa. To shi yakan zo ya zauna a majalisin manzon Allah. Wal akharu yahtarif, shi kuma ɗayan yana can wajen ƙadugo. Shi wannan yana zuwa ya ɗaukan musu karatu, shi kuma ɗayan yana zuwa ya nemo musu wa abinci. Fashakal muhtarifu akahu lin nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan wanda yake zuwa ya kadugon sai zo samu manzon Allah yana kawo mishi korafi kan wannan dan uwan da yake zuwa majalisin manzon Allah yana sauraron karatu, baya bin sa su je su nemi kuɗi. Kun gane? Sai kawo korafin shi wajen wa? Wajen manzon Allah. Wane yana zuwa kullun ya zauna a majalisinka, sai dai ni in je nemo mu ya zo ya ci, mu zo mu ci tare. Kullun ne yake bari nemo kuɗi mu ci tare. Kun lura? To yanzu ya kawo ƙara wajen alƙalin alƙalai. To annabi zai yi hukunci. Faƙala, sai annabi ya ce masa, la'allaka turzaqu bihi. Me yiwa arzikin da kake samu dalilin sai yasa kake samu. Ya ce in ka fita baka samu, ya ce na samu. Ya ce to me yiwa dalilin shi yasa kake samun arzikin? Da zai zo kila zaka daina samun arzikin. Ko kun gane? Wala bai gane ba. Bari in baka misali. Mutumin da yake da gauro ne bai da mata. Kun lura? Bai da mata. Da ya zo ya yi aure, tare suke fita neman abinci da matan? Ba shi ke fita je nemo ba? Ya zo kuma ya azarta ta? Haka ne? Correct. To a wannan mataki za ka ga cewa a lokacin da ka yi auren, arzikinka ba ɗaya yake da na da ba. Haka ne? Rufin asirinka ba ɗaya yake da na da ba. Ku fahimci wannan? Ba ɗaya yake da na da ba. To yanzu ya aka yi rufin asirinka ya ƙaru, samunka ya ƙaru. Misali, saboda arzikin wannan matan yara ta yi wuyanka. Yanzu arzikin ya tashi daga wuyan wa? Uban. Yanzu abin da Allah zai mata da arzikin abin da za ta ina zai zubo? Ta ina zai zubo? To wata matar arzikinta yana da yawa, in Allah ya tashi sai ya baka da yawa. Kun lura? Nata yana da yawa. Dan za ga wani talakan talakawa ne, ba kowa ba ne, amma dalilin matan yana aurenta sai ya arziki. To ya nuna cewa arzikin da yake biyuwa ta hannunka kake azurta ta yana da yawa. Wata kuma arzikinta bai da yawa. Sai ya zama da cewa abin da kake samu bai da yawa saboda arzikin da yake zubowa da Allah yake kana ta bai da yawa. Saboda kowa alhaka annabi ya faɗa yake cewa Allah ya raba muku halayenku kamar yadda ya raba muku arzikinku. Kowa da gwargwadon abin da zai samu. Ka lura? Akwai wanda za a ga yana da mata ɗaya, yana ƙaro na biyu sai kuma ya arziki. Eh? Ba ku taɓa gani ba? To yanzu ya nuna cewa wacce ya ƙaro ɗin nan arzikinta yana da wa. To yana nuna maka cewa wanda yake ƙarƙashinka, to arzikin da Allah yake bashi, to yanzu ba shi zai ba wa, kai zai ba mawa ya biyo ta hannunka. Shi yasa za a ga da zaran ka sake haihuwa, matar ɗaya ne da ko sai ta haifo maka yaro ko yarinya. To yanzu kuma ga wani arzikin yarinyan zai sake biyo ta wa. Ina ji kamar ba ku gane misalin nan ba. Yanzu misali, a ku gane ai. To bari ƙara wani misalin. Yanzu misali kamar ɗan majalisa, ba wakilci yake yi ba ga mutanen wannan nasa.
To yanzu abin da zai je amso ɗin nan a wajen gwamnati nashi ne ko naku ne? Kaga naku ne. To abin da ya je an so zai biyo tawa hannunsa sannan ya zo zuwa gare ku ku amfana. To haka eh? Eh, ya saki kenan yawwa. Eh, ku gane? Ku fahimci kuma wani abu. A daidai wannan lokaci kaga kuma sai ɗanka ya zo. Me yasa za a ga wani yaron a lokacin da za a iya haihuwan shi watakila uban ko ragon suna bai da shi? Haka ne? Kuma bai da hanyarta. Amma insha Allah kafin ranar sunan zai samu ragon suna da arziki masu yawa. Arzikin yaron ne. Yaron ya zo da arzikinsa. Wani yaron kuma an haife shi sai ya ga kuma sunan bai yi yawa da abubuwan da aka samu na wadatan kamar wancan na farkon da aka haifa ba. To ya nuna shi wannan arzikin shi bai kai na wancan ba. Kun lura? To yana nuna maka cewa waɗanda suke ƙarƙashinka arzikinsu ne, Allah yana azurta ka ne dalilinsu. Da haka wannan arzikin ka karge shi, ka sake, sannan ka kai korafi, ka ba su. In ka riƙe sai Allah ya riƙe, dan ya baka kaki ba su sai ya hana ka. Ko gane? Ko gane? Ya baka kaki ba su. In kana da mata, in Allah ya buɗa maka ka sake mata, idan ka riƙe Allah sai ya riƙe. Ka yalwata ma iyalanka a lokacin da Allah ya wadata ka, ya buɗa maka. In ka riƙe sai Allah ya riƙe. Saboda ai ya baka ne saboda nata ne. Dama kun bayyana abin da kyau? To shi yasa ya ce la'allaka turzaqu bihi. Me yiwuwa arzikin da yake kake samun nan, tunda kana fita kana samu, dalilin shi yasa Allah yake azurta ka. Dan gadin da ke gadi ƙarƙashin kake ciyar da shi, kila dalilin shi yasa kake samun rufin asiri, baka sani ba. Me wanke wanken da yake ma wanke, take ma wanke wanke, da dan gugan da ke ma guga, da wanke wanda yake maka wankau, da gateman da waye, me yiwuwa dalilin su ne Allah ya buɗa maka yake azurta ka. Da za su watse haka za ka koma tsigar tsiyau, baka sani ba. Kaga yana nuna cewa ashe wanda ya makale ya ci shi kadai, shi kadai zai wa zai mutu. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, da ba shi kadai zai mutu. Haka abin yake, haka abin yake, haka abin yake. Arzikin wani zai biyo tawa ta hannunka, baka sani ba. Kai ma dalishe sa annabi ya faɗa wani hadisi yake cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bidu'afaikum. Kuna ganin arzikin da yake baku da taimakon da Allah yake muku, kuna ganin dan ku yake yi, yana muku ne dan masu raunin da ke ƙarƙashin ku. Haka manzo Allah ya faɗa. Yana muku ne dan masu wa? Masu raunin da suke ƙarƙashin ku. Da za ka je ka ɗauko maraya ka aje shi a ƙarƙashin ka, za ga albarkar da Allah zai maka. Baka je ka karanta sira ba, amman manzo Allah lokacin da ya ɗauki renon manzo Allah bai da ko sisi, talaka ne. Amma me aka faɗa? Fakana faqiran fawassa Allahu rizqahu. Da talakan talakawa ne dalilin renon maraya manzon Allah, sai Allah ya yalwata masa arzikinsa. To kaji, ina gaya muku wannan magana haka yake. Wanda yake ƙarƙashin ka kyautata masa, sai Allah ya sake maka, sai Allah ya buɗa maka, sai Allah ya yalwata maka. Amma in ka riƙe ka matse, to Allah ya fi ka iya matsewa wallahi. Zai matsa arzikinka, zai takura arzikinka, saboda an baka ya baka ba su. Haka ko ni shugaban ƙasa ne na zo na baka kwangila na ce ka je ka yi kaki, gobe na baka, ba zan baka ba saboda wanda na baka je ai baka kai ba. Da ba kun bayyana karatun da kyau? Wannan shine abin da hadisin yake nufi. Sai annabi ya gaya ma wannan sahaban, me yiwuwa Allah yana azurta ka ne dalilinsa. Ka kwantar da hankalinka, kar ka ɗaga hankalinka. Allah ya ba mu arziki mai amfani. A nan za mu tsaya. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya shiryar da mu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa namu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Lokaci yayi ko? To subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.